Yanda za ki gane cewa ana bibiyar WhatsApp chat naki, mijinki ne, saurayinki ne ko wani naki. To wannan bidiyo zai nuna maki yanda za ki gane ana bibiyar ki da kuma yanda za ki dakatar da wannan bibiyar da ake miki. Idan yau ne fara haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar following nan, ka daure ka danna mun da liking da kuma sharing. Idan a YouTube ne, ga alamar subscribe daga ƙasa da kuma liking. Mu shiga cikin bidiyon.
Yawwa, domin sanin ana bibiyar ka ko ba a bibiyar ka, abin da za ka fara yi shine za ka shiga cikin WhatsApp ɗin abokinka, ma'ana za ka ce ma abokinka ɗan ara mun wayarka don Allah in tura ma WhatsApp ɗina saƙo, sai ka ansa kamar yadda kake ciki nan a cikin WhatsApp ɗin abokinka ne, sai ka shiga chat ɗinka. Idan ka shiga chat ɗinka, abin da za ka yi nan shine za ka tura ma kanka saƙo. Idan ka tura ma kanka saƙo, ka ga an yi wannan good good ɗin guda biyu, amma ya kasance wayanka datar ta a kashe yake. Idan ka ga good good guda biyu, to ana bibiyar ka gaskiya. In dai datar ka a kashe take, ka ga good guda biyu, ana bibiyar ka. Ko ka ga green green sign ɗin nan, ka ga an yi green a wannan ɗige-ɗigen guda biyu, ka ga an yi green, to alama ai blue, ka ga an yi blue tick ɗin nan, to alama ce ta ana bibiyar ka. Banda ma bibiyar ka, da ka tura saƙo ake ganin saƙon. Kana tura saƙo za ka ga an ga saƙon, to akwai mai bibiyar ka. To ta ya za ka yi ka magance wannan bibiyar da ake ma? To abu ɗaya za ka yi shine sai ka fito daga cikin, kai ka ba mai waya wayar shi, sai ka ɗauko wayarka. Idan ka ɗauko wayarka, sai ka yi searching ɗin Play Store kamar haka. Za ka yi searching ɗin Play Store kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi searching ɗin Play Store, me za ka yi? WhatsApp ɗinka GB ne, ai WhatsApp ɗinka, sorry, business ne ko kuma normal WhatsApp Messenger kenan. To sai ka dawo wajen searching, sai ka yi searching ɗin WhatsApp ɗin da kake amfani da shi. Ina amfani da normal WhatsApp ne misali, sai in yi searching ɗin shi. Yana buɗewa, me za ka yi? Nan fa yanda za ka dakatar da bibiyar nan da ake ma ne kai tsaye za ka yi maganin ta ba tare da wani kokwanto ba. Abin da za ka yi nan shine ga inda aka rubuta uninstalling nan gurin. Za ka taɓa inda aka rubuta uninstalling, sai ka yi uninstalling ɗin wannan WhatsApp ɗin. Ma'ana ka yi uninstalling ɗin shi daga saman wayar. Sai kuma ka dawo sai ka yi installing, za ga an rubuta installing, sai ka yi installing. Yanda za ka gane, idan ka yi uninstalling ɗin shi kamar haka, ma'ana ka shiga kamar nan gurin. Ai za ka ga uninstalling daban, installing daban. To sai ka zo ka yi installing ɗin shi. Daga nan za ka gani, daga nan tsakiya za ka ga an rubuta installing ko nan gurin. Kun ga irin wannan, za ku ga an rubuta installing, sai ka taɓa installing a cikin shi WhatsApp ɗin da kake ainihin amfani da shi. Sai ka yi installing ɗin shi. Kana yin installing ɗin shi, sai ka sake yin login ɗin Facebook ɗinka, ka yi open, ka yi login. Kana yin login, Facebook ɗinka zai dawo sabo. Yana dawowa sabo, shi wancan bai da damar ya sake ganin wani sirri naka, sai dai in wayarka ya sake ansa. Yana ansan wayarka, to zai iya ya sake ganin ainihin sirrinka, ma'ana ya rinƙa gani. To wannan hanya ita ce za ka bi domin ka dakatar da mai bibiyarka a cikin WhatsApp. Idan kana da tambaya ko wani ƙorafi ko wani abu akan bidiyoyin da nake yi, to ka yi min magana a Facebook. Zan ajiye muku link na Facebook account ɗina a description na wannan bidiyo, sai ka je ka taɓa ka yi joining, sai ka yi min magana a can domin an shi.
Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka yi min liking, sannan ka yi min sharing ɗin shi domin ya je inda nake son ya je. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.